Gwamnan jihar Kebbi na da, His Excellency Sa'idu Nasir Ɗakingari, Sanata Bala, Deputy Senate President, da kuma wanda ke wakiltar Senate na Kebbi South. Manyan, zan taƙaita saboda abubuwan sun yawa. Manyan baƙi. Da farko ina nuna godiya na ga Allah mai kowa mai komi saboda rahamansa da ya ba mu, da ya nuna mu wannan ranar inda za mu nuna al'adunmu ga mutane da kuma gudunmuwar da muke bayarwa na da Kebbi, Najeriya gaba ɗaya. Ƙasar Yawuri yanzu suna nuna hoto ne na ƙasar Yawuri na da, wadda ta yi ƙarfi ƙwarai, ta yi iyaka da ta kudu da ƙasar Nufe, ta kuma arewa da ƙasar Kebbi. A yanzu an yi sarakuna 42, wani na gadon wani wurin shekara 600 da suka wuce. Saboda haka ina gayyatar ku ga wannan babban ranar na regatta, wanda yake ba kawai tseren jirgi ba ne da ƙananan jirage, ba ta al'adu ne wanda haɗa da arzikin ƙasa, wanda ke da muhimmanci a Yawuri da kuma jihar Kebbi gaba ɗaya Najeriya. Saboda haka wannan wasanni da ake yi kamata ya yi shi akai-akai. Mai girma gwamna, manyan baƙi, maza da mata, ina so in nuna muku muhimmancin ruwa a ko'ina duniya. Duk ƙasar da Allah ya ba ruwa, ya ba ta arziki. Haka mu nan Yawuri muna alfahari da kogin Kwara, wanda shike a cikin ƙasar Yawuri akwai kogin Kwara ta ratsa wuri kilomita 200. Kuma mun san cewa a ƙasashen duniya kamar kogin Nile, wadda ta saboda muhimmancinta ƙasashen Sudan da Egypt sun dogara gare ta ƙwarai. A nan kogin Kwara ya ja ma Yawuri suna saboda noman shinkafa da albasa da kuma kamun kifi. Lokacin da masarakin Rwanda ya zo nan tare da Sanata Abubakar Na'amo, muka zagaya da shi, ya ga albarkan wannan wurin. Abin da ya ce, in aka yi aiki sosai, wannan wurin yana ci da jihar Kebbi gaba ɗaya. Haka kuma malamina alƙalin kotun ƙoli, Justice Usman Muhammad, shi ma da ya zo nan ya faɗi haka saboda albarkar da ke wannan wurin. Mai girma gwamna, ni ina ganin nan jihar Kebbi ba a ci amfanin kogin Kwara ba, kamar sha'anin safara na jirgin ruwa na zamani da yawon buɗe ido da kuma kamun kifi na zamani. Saboda muhimmancin kamun kifi na Yawuri, muna samun masu kamun kifi daga ko'ina cikin, ba kawai Najeriya ba, maƙwabtanmu kamar su Mali da kuma mutanenmu na Niger Delta wanda kan zo nan kowace shekara. Saboda haka nan ne gwamnatin tarayya ta kafa Model Fish Market ga shi nan bayanmu, wanda har yanzu bai fara aiki sosai ba, domin banda gudunmuwar da gwamnati bayar, gwamnatin tarayya, ba wanda ya ba da gudunmuwa daga mainstream sai Sanata Bala Ibn Na'Allah. Wannan shirin da aka yi, cewa aka yi gwamnatin tarayya za ta ba da kashi 60 cikin 100 ga wannan aiki. Gwamnatin jiha da kuma local government za su ba da, gwamnatin jiha za ta ba da kaso 20 cikin 100, local government za ta ba da 15. Sauran masunta za su taimaka da 5,000. Amma har yanzu haka bai faru ba. Wannan kasuwan kihin zai taimaka ma ci gaban ƙasar jihar Yawuri da Kebbi da Najeriya gaba ɗaya. Haka muna roƙo ga mai girma gwamna A yi ƙoƙari a taimaka a ba da gudunmuwa duk wannan wurin kamun kihin ya bunƙasa don amfanin kowa.
Gani nan ciki. Ina can ciki. Gani nan zuwa, gani nan zuwa.
Kuma abin da muka sani ne, gwamnatin tarayya tana son ƙoƙari ta gyara sha'anin haƙon zinari, wanda shike wannan ya tabbata amfani ne gare mu da jihar Kebbi da ƙasa baki ɗaya. Muna godiya ga Allah da taimakon mai girma gwamna, yanzu ana samun wuta a nan cikin garin Yalwa da gewaye. Kuma don a samu ingantaccen wuta ya kamata a yi reconducting na LT line network a wannan garin. Har yanzu dai muna fama da matsalar rashin hanya, tun dai ba da Koko zuwa nan garin ba. Ko da yan kwangila suna nan suna yi, amma dai aikin yana jan kafa ƙwarai da gaske. Kowa ya biyo hanyar ya ga abin kenan. To in damuna ta zo ba mu san yadda al'amarin zai zo ba. Muna fata 'yan kwangilan za su matsa su tabbatar da cewa an gama wannan hanyar kafin zuwan damuna. Mai girma gwamna, ina son ta hannunka a faɗa ma, a tuna ma gwamnatin tarayya kan irin ɓarnan da aka yi ma ƙasar Yawuri lokacin da aka yi Kainji Dam. Da ƙasar Yawuri ɗaya bisa uku duk islands ne, amma saboda Kainji, kamar gungun Hoge, gungun Zamale da gungun Inkum, mayan wurare ne. Saboda haka muna roƙo gwamnatin tarayya, domin ko da muka samu wannan cikas, a yi alkawura za a yi mana abubuwa da yawa na ƙasar Yawuri, kamar inland port, wato tashar jirgi na ruwan da jirage za su taso daga teku su zo nan Yawuri su aji kayayyakin su don a aika su wurare a arewa, da kuma sha'anin kamfanin yin ƙananan jirage da kuma inganta ban ruwa. Kuma an yi alkawari za a yi hanyar ring road daga nan garin zuwa Kyanci, ba yi ba. Ana iya tunawa tun da lokacin aka Kainji Dam, in ba nan cikin garin Yalwa ba, babu inda ke da wutar lantarki. Sai da gwamnan jihar, gwamnan Kebbi na da, sunan Sanata Muhammadu Aliero ya zo, shi ne ya fara urbanization na wuta a nan garin. Muna godiya ga Allah da gwamnatin tarayya ta ingantar da abin da muke cewa Hydroelectric Power Producing Areas Development Commission, HYPPADEC, wanda zai taimaka ma jihohin da ke Kebbi, Kogi, Kwara da Niger. Muna fata wannan HYPPADEC din ta fara da sauri. To, mun muka yi la'akari da ɓarnan da ruwa ya muna nan ƙasar Yawuri, muna roƙon gwamnatin tarayya ta hannun mai girma gwamna, in za a naɗa shugaban wannan kwamiti na farko, a naɗa wanda ya cancanta daga ƙasar Yawuri. Ina son yin godiya ga waɗanda suka shirya wannan regatta ɗin ƙarƙashin shugabancin Galadiman Yawuri. Sun yi ƙoƙari ƙwarai don sun fara cikin ɗan lokaci kaɗan, amma kuma ga sun yi ƙoƙari, Allah ya saka da alheri. Sannan mai girma gwamna, a madadina da mutane Yawuri gaba ɗaya, muna ma shugaban ƙasa murna muka ba shi shekara 4 wanda shugabancin Najeriya. Allah ya shi musu jagora, Allah ya ƙara ba lafiya, kuma Allah ya kare shi. Ina roƙo kuma duk waɗanda suka zo nan wurin suka ba da gudunmuwansu, Allah ya saka da alheri. Duk baƙin da suka zo duk da suna hanya, sun zo nan, mai girma gwamna ya zanna ya kwana da manyan mutane. Mun gode ƙwarai gaske, kuma muna fata da Allah kamar baɗin lafiya za mu samu goyon bayan da za mu yi wannan biki fiye da yadda muka yi yanzu, wanda zai jawo baƙi daga ko'ina cikin Najeriya da kuma ƙasashen waje. Allah kai kowa gida lafiya. Mun gode. Assalamu alaikum.